Bugun zuciya, babi na 15. Asma'u, idan kika ga na barki a gidan wani, to ki tabbatar bana numfashi. Zan ɗauki mataki a gun duk wanda ya nemi raba ni da ke. Ke tawa ce don ni aka halicce ki. Nisawa yana huci ya ci gaba da cewa, kar ki yarda da duk wanda za a baki, don wallahi zan kashe mutum. Shi tsohon naki ba shi da hankali ne? Zan ɓatar da shi Yasin. Kukanta ne ya ƙaru. Cikin kuka ta ce, ka yi haƙuri, ba na son abin da zai taɓa Abba na. Duk abin da ka mishi ni ka mawa. Kuka ta tsaya ta yi sosai. Dini yana sauraron ta. Zuwa can ta ce, Dini, mu haƙura kawai. Ɗif ya yi zuwa can ya ce, Asma'u, ni kike cewa mu haƙura? Kin manta kalaman da ke gaya min yanzu? Daman yaudara ta kike? A'a, ba haka ba ne Dini. Tunanin Abba na nake, bana son na sa shi a wani hali tunda ya nuna baya so. Dole na haƙura, ko da haka zai zama sanadin ajalina. Girgiza kai Dini yayi kamar yana gabanta, sannan ya ce, haka kika ce ko? Tabbas zan kashe Jafar. Iya abin da Ma'u ta ji kenan ta kashe wayan tare da fashewa da kuka. A cikin zuciyarta ce, wallahi wallahi duk wanda ya aure ni ya ɗaukan ma kansa wahala, dan ba zai taɓa samun inda yake so ba. Kuka ta yi sosai sannan ta goge namban Dini. Toilet ta shiga ta wanke idonta, sannan ta nufi ɗakin mama domin ta mayar mata da wayanta. Tana shiga mama ta ce, idan kin gama da wayan a bani. Bata nuna tsoro ba, cikin dakewa ta miƙa mata tare da cewa, mun yi hira da Zainab ne don mun daɗe ba mu haɗu ba. Kawai mama ta ce, sannan ta karɓa wayar ta tare da faɗin, ga zuma nan a kwaf, zauna ki shanye shi. Ki bani kwaf ɗin. Bata kawo komai a zuciyarta ba, ta zauna ta ɗauko kofin. Rabonta da ta sha wani abu a bakinta ta daɗe. Ɗeba ta ta kai bakinta, wani irin bauri ta ji, don haka ta miƙe a guje ta yi toilet. Binta da kallon mama ta tana jin ta tana kwara amai. Zuwa can Ma'u ta fito tare da faɗin, mama, menene wannan kika bani? Zo ki zauna, mama ta faɗa tana nuna mata wajen zama. Zuwa ta yi ta zauna, sannan mama ta ɗauki kwaf ta ce, buɗe bakinki. Wannan abin da kike gani yana da muhimmanci sosai, kuma kin san ba zan baki abin da zai cutar da ke ba. Buɗe baki Asma'u ta yi tare da rufe ido. Mama ta ɗura mata zumar a baki. Bayan ta gama, mama ta kalle ta sannan ta ce, ya raga idonki sun ƙara tasawa Asma'u, ko dai har yanzu jikin kakan na nan a zuciyanki? Shiru ta yi, mama na binta da kallo. Zuwa can ta ce, ni ba tunanin da nake ba. Ba tunanin da nake ba kenan. To tunanin me kike Asma'u? Kin ga yadda kika rame kuwa? Kin yi wani zuru-zuru da ke jifa yanda wuyan riganki ke faɗowa. Kallon wuya ta yi sannan ta ce, mama, to da za a ɗan ɗaga auren ne tunda yanzu ban da lafiya. Asma'u kenan, ai idan ma kina tunanin za a ɗaga auren nan gara ki bari. Shiru ta yi, zuwa can ta ce, mama, Abba fa ya min alƙawari ba zai min auren dole ba, kuma gashi zai min. Ke kika jawo kanki Asma'u, banda rashin tunani me ya kai ki soyayya da ɗan daba? Duk wanda kika gan shi a wannan harkar baya jin tsoron iyayensa, dan duk iyaye na gari ba za su zo ganin ɗansu cikin irin wannan harka ba. Shiru suka yi. Zuwa can Ma'u ta kalli mama ta ce, wallahi mama, Dini yana da kirki, kuma ina ji a jikina idan na aure shi zai bari. Zai bari. Cikin rawan murya ta ƙarasa, don haka mama ta bi ta da kallo sannan ta ce, zuciyanki bata gaya miki gaskiya ba Asma'u, ki daina asaran hawayenki. Shiru Asma'u ta yi, bata sake cewa komai ba, sai dai lokaci zuwa lokaci tana saka hannunta ta share hawaye. Jamal ko tun da ya ji labarin auren shi da Asma'u ya rage walwala, baya wa kowa magana, sai ya ta muzura yana cin magani. Yau Alhamis, Jamal na zaune a ɗakin sa yana aikin da ya saba, wato karatun jarida. Ji yayi ana buga ƙofar, sai da ya haɗa rai sannan ya ce, waye? Nafisa da ke tsaye a bakin ƙofa ta ce, ni ce, shigo. Shigo, ya faɗa tare da mai da kanshi kan jarida. Shigowa ta yi sumi-sumi har ta nufi bakin gadon. Ta tuna yayi Jamal baya son a hau mai gado, don akwai wata rana da ta zauna a bakin gadon ya ta masifa wai don ta tsabar rashin kunya za ta zauna mai a gado. Sai da mami ta sa baki sannan ya bar maganar, don haka yau ta tsaya a tsaye. Ya Jamal, ina kwana? Ɗagowa ya fuskar shi a ɗaure ya kalle ta, wani irin iskanci ne zaki zo ki min tsaye aka? Cikin sauri ta nufi kujerun da ta zauna sannan ta ce, dama mami ce ta ce ka zo na zo na duba ka ko lafiya, wai ta ga tun safe baka fito ba kuma Abba na kiran ka. To na ji, wuce ki ban waje. Jifa yayi da jaridan hannun shi sannan ya miƙe ya bi bayan ta. Har cikin ɗakin Daɗi ya shiga. Daga nesa da shi.
Ya zauna daga nesa da shi, ya zauna ya miƙa gaisuwa. Bayan Daddy ya amsa suka yi shiru na ɗan wani lokaci, zuwa can ya ce, "Jamal, jibi fa ɗaurin aure, ban ga kana shiri ba." Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Na sani ai Daddy, ni babu wani abu da zan yi ne." "To ai ko ba za ka yi komai ba Jamal, ka gaya wa abokanka ko ba ka son zuwa maka ɗaurin aure." Shiru yayi bai ce komai ba. Kallon shi Daddy yayi sosai ya ce, "Kuma gashi har yanzu baka je gurin yarinyar ba domin ka ji buƙatunta." Cap ya faɗa a zuciyar shi, a fili ko sai ya ce, "Sai dai na yi aike Daddy, don ina da aiki gobe." "A'a, ai zuwa da kai ya fi saƙo, ka daure dai ka je ɗin, ka ji ko?" "To" kawai ya ce tare da miƙewa yana ƙoƙarin fita. A zuciyar shi ya ce, Yaya ma za a yi na yi zaman aure da Husna? Ai ni ko da an yi auren sai dai ta na aure wacce ta girme ni." Dini ko tunda suka gama waya da Asma'u ya shiga cikin wani hali, haka kurin ya ji hawaye yana zubo mai. Tunda yake bai taɓa neman wani abu ya rasa ba, duk abin da yake so shi ake mishi, amma yau ya ga Ma'u na shirin suɓuce mishi. Cikin wannan halin Ummi ta ci mai a firgice ta ce, "Auta, menene haka? Me yayi zafi har kake tsiyayar da hawaye?" Hannunsa ya share hawayen sannan ya ce, "Ummi, zan kashe baban Asma'u don na ga nema yake raba ni da ita." Kul auta na, kul auta na, kar ka soma, kana son ka tura mata ƙiyayyanka ne? Muddin ka kashe babanta to duk sanda take maka juyawa zai yi ya koma ƙiyayya, kuma ina gargaɗin ka da ka daina kuka, idan Allah ya yarda za ka auri Asma'u. Hannunsa ya shafo hawayen ya kalla Ummi, "Wallahi ina masifar son Asma'u." "Na sani auta, tunda gashi na kana zubar da hawaye, rabon da na ga hawayenka tun kana goye." Ummi, ba komai ke tada min da hankali ba Ummi, sai kalaman Asma'u wai ta haƙura da ni saboda ba ta son ɓacin ran abbanta. Ummi, ko idan na kashe mijin fa? Kar ka kashe kowa auta, idan Allah ya so da kai za a yi. Yau ta kama Alhamis, don haka baƙi sun fara sauka a gidan su Ma'u. Tunda Ma'u ta ga 'yan uwanta sun fara zuwa hankalinta ya tashi, tunaninta gobe yanzu tana matsayin matar wani ba Dini ba. Kuka take son yi amma hawayen ya ƙi zuwa, rasa inda za ta saka kanta ta yi. Da misalin ƙarfe 11 na safe yayi Usman ya shigo har ɗakin Ma'u, fuskar shi ɗaure ya ce, "Ke ɗauko gyalen ki same ni a mota." Miƙewa ta yi cikin sauri ta fito, ganin Anti Fa'iza a cikin mota ya sa ta ji sanyi. Tun kafin ta ƙaraso Anti Fa'iza ke mata murmushi, shiga ta yi ta zauna har suka yi nisa babu wanda ya ce uffan. Sun yi tafiya mai nisa sannan Anti ta ce, "Asma'u, lalle za mu da gyaran kai, kin ga gobe ɗaurin aure ko?" Ɗauke kai Ma'u ta yi tare da matso hawaye, wani ƙululan abu ta ji ya tsaya mata a zuciya, bata sake cewa ƙala ba har suka je aka yi komai aka gama. Ko ruwa aka bata bata sha, ba ƙaramin kyau Ma'u ta yi ba, lallai ne don ubansu. Don haka ce kaman ba ita ba, sai dai raman da ta yi sa idonta duk yayi zuru-zuru. Sun kusa isa gida wayar yayi Usman ta fara ƙara, ɗauka yayi ya ƙara a kunne sannan ya ce, "Ka iso ne? Okay, to ka shiga cikin mana." Shiru yayi, zuwa can ya sake cewa, To kama ka za su yi." Tsaki ya ja sannan ya kashe wayan. Ƙarfe 5 da wani abu suka dawo. Tun kafin ta fito ta hango yaya Jamal tsaye a jikin wata mota. Gani ta yi kamar ya ƙara tsawo, ɗauke kanta daga kallon shi ta yi. A ran take cewa, shi kuma wannan mugun me ya kawo shi? Wata zuciyar ta ce, kika sani ko an gayyato shi ne? Idan kin yi gaddama ya ci ubanki. Bata ce za ta jira anti ba, ta yi gaba abinta. Ko da ta je gaban Jamal bata kalli inda yake ba har ta wuce. Ta ji Usman na cewa, "Ke zo nan." Juyowa ta yi a firgice ta zo gaban su ta tsaya. Zaki ce baki ga Jamal ba ne ko gaida shi ne ba zaki ba? "Ban kula da shi ba ne," Ma'u ta faɗa sannan ta ce, "Ina wuni." Juyowa Jamal yayi ya kalle ta sannan ya taɓa baki tare da ɗaga hannun shi ya mata alama wai ta tafi. Ko da ta shiga gidan kowa faɗi yake ta yi kyau. A zuciyar Ma'u faɗi take, da kun san abin da nake ji da ba za ku mun magana ba. Zuwa can anti ta shigo fuskar ta ɗauke da dariya, "Ke kuma haka ake yi, kina ganin mijinki sai ki wani ɗauke kai?" Da sauri ta kalli anti sannan ta ce, "Waye mijin nawa? Ni ba wanda na gani." Asma'u, bayan tun muna cikin mota na ga kin kalle shi. Miƙewa tsaye ta yi da sauri sannan ta koma ta manne da bango, hannunta dafe a ƙirjinta. "Anti, kina nufin Jamal? Jamal shi Abba ya haɗa ni da shi?" Miƙewa anti cikin sanyin jiki ta ce, "Daman baki sani ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba na son shi, ba zan aure shi ba, da na aure shi gara na kashe kaina." Kafin anti ta yi yunƙurin cewa wani abu Ma'u ta fita da gudu cikin kuka ta shiga ɗakin mama. Idon ta a rufe ta faɗa jikinta tana kuka kamar ranta zai fita, ce, "Mama, da gaske wai da Yaya Jamal za a min aure kai tsaye? Mama ta ce, "I, daman abbanki bai gaya miki ba?" Ba na son shi mama, wallahi na tsane shi. Dan Allah kar ku haɗa ni da shi, mugu ne mama, kuma azzalumi ne. Bakin alƙalami ya riga ya bushe Asma'u, da ma ki daina ɓata bakin ki. Jikin bango ta koma ta ƙudundule hannu tare da faɗin, "Mama, wallahi idan aka haɗa ni da shi zan kashe shi, zan kashe shi mama." Bata san cewa ya Usman na ɗakin ba sai ji yayi ya ce, "Idan har za ki iya to ki kashe shi." Bata ji tsoro ba dan yanzu ji take zuciyarta ta bushe. Da za a yi ta dukanta har a kashe ta ba za ta ji ba. Bakinta ɗakinta ta koma ta zauna tare da zuba wa guri ɗaya ido. Dini ne ya faɗo mata a rai. Ina ma za a bar ta auri Dini, da ta ji daɗi a rayuwarta, amma me ake da wani Jamal? Tsaki ta ja sannan ta ce a fili, "Wallahi idan har aka yi kuskuren yi min aure da Jamal, daga ni har shi haka za mu ƙara rayuwarmu cikin baƙin ciki." Tana cikin wannan tunanin ta ji ana kiran sallar magariba. Miƙewa ta yi ta ɗauko dogon hijabi har ƙasa ta saka. Leƙawa falo ta ga babu kowa, duk sun shiga sallah, don haka ta cire takalminta ta riƙe a hannu saɗaf saɗaf ta fice a gidan. Gidan su Dini ta nufa, tana tafe tana waige har ta isa gidan. A ƙofar gidan ta tsaya ta ƙurawa dutsen da ta saba ganin Dini a kai ido, hawaye ta ji yana zubo mata. A haka ta shiga gidan. Dini na zaune a tsakar gida ya zuba uban tagumi. Tsugunnawa ta yi a gaban shi, a hankali ya ɗago ya kalle ta, mamaki bayyane a fuskar sa ya ce, "Asma'u, ke ce?" Cikin kuka ta ce, "Ni ce Dini." "Yaya aka yi kika fito da daddaren nan?" "Ina nan ina shirya kayan yaƙin da zan fito da su gobe. Ina tabbatar miki gobe babu tsoho babu yaro, shara ne kawai." Hannu ta sa ta rufe mai baki sannan ta ce, "Ba za ka iya ba Dini, ka san da wa za a min aure?" Girgiza kai yayi tare da ƙura mata ido. "Jamal," ta faɗa tana share hawaye. Wata irin muguwar dariya yayi sannan ya ce, "Jamal? I Jamal, ka kwantar da hankalinka, ba zan taɓa zama da Jamal ba. Na yanke shawarar a daren da aka kai ni a ranar zan kashe shi. Kar ka ce za ka ɗauki wani mataki, ka bari har sai na kasa." "A'a Asma'u, ba za ki iya ba, insha Allah ba za ki je gidansa ba, ke mace ce ba wani ƙarfi gare ki ba, ni kuma na daɗe ina dama furata, ba zan so wani ya shanye min ba. Abinda ya fi kawai ki je gida da asuba ki san yadda za ki yi ki fito, zan zo na ɗauke ki mu gudu." Shiru ta yi zuwa can ta ce, "Dini, wacce fura ce wannan?" Kau da idon shi yake gefe tare da faɗin, "Ba za ki gane ba." Cikin sauri ta ce, "Na gane Dini, Ummi na nan ne?" Da ƙyar ya iya cewa, "Ta je an so min magani." Shiru ta sake yi zuwa can ta kalle shi ta ce, "To me zai hana ka shanye furan taka yanzu?" To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai in ce da ku mu kasance a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labari. Shin zai shanye furen tashi a nan take ko koya abin zai kasance? Mu kasance lafiya.